Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ana zargin mawaƙi Kahutu Rarara da rubda ciki akan kuɗin mawaƙa miliyan 100. Ana zargin fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da cinye wasu maƙudan kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 100 da aka ba wa wasu mawaƙan Arewa. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara ce ta ba wa mawaƙan kuɗin saboda irin gudunmawar da suka bayar a yaƙin neman zaɓen Buhari a shekarar 2015. Wani ma'abocin amfani da dandalin sada zumunta na Facebook, Ibrahim Sanyi Sanyi, shi ne ya fara kwarmata maganar ɓacewar kuɗin da gwamnatin jihar Zamfara ta ba wa mawaƙan Arewa ta hannun Rarara, amma kuma kuɗin suka yi ɓatan dabo. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Haruna Aliyu Ningi, ne ya furta maganar yayin wata hira da manema labarai, kamar yadda Sanye Sanye ya bayyana a shafinsa na Facebook. Mawaƙan, kamar yadda Ningi ya bayyana, sun ce za su ɗauki matakin shari'a a kan Rarara domin ganin cewar bai cinye musu haƙƙinsu ba. Ya zuwa yanzu dai majiyarmu bata samu jin ta bakin Rarara ba akan wannan batu. A shekarun baya ne dai Rarara ya taɓa rera wata waƙa mai taken "Malam ya ci kuɗin makamai", waƙar da wasu suka ce yana nufin tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, da ita. Sannan kafin nan ya taɓa rera wata waƙa "Masu gudu su gudu" da ke nuna ƙyamarsa da cin hanci da kuma almundahana. Danna subscribe don samun labarai da ɗumi su daga tashar Tsakar Gida. Na gode.